Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Rayuwata Ce. Wannan shiri namu a yau muna tare da manyan baƙi wanda insha Allah za ku ji bayani dangane da su. Kamar yadda kuke kallo, muna tare da babban baƙo. Ranka ya daɗe, barka da zuwa wannan gidan TV namu mai tarin albarka.
Barka da ku dai, ina gajiya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari?
Masha Allah, alhamdulillah.
Masha Allah. Ranka ya daɗe, za mu ɗan so ka gabatarwa da masu kallon mu da sauraron mu cikakken sunanka da kuma sunayen wanda kake tare da su.
To alhamdulillah, da farko dai zan fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai da ya kawo mu wannan guri mai albarka. To alhamdulillah, zan fara da sunana, ni dai sunana Nafi Isa Gerawa, ni ne Director Gerawa Procurement na kamfanin Gerawa, rukuninnukan kamfanin Gerawa, specifically kamfanin Gerawa Rice Mills. To alhamdulillah, yau ina tare da mutane na 'yan gwagwarmaya, abokanai na. Ina tare da Alhaji Nuhu, wannan shine wanda shine shugaban kamfanin MBK Nigeria Limited. Ina tare da Barista Esquire Sa'adu Husaini, wanda shi ma yau muna tare da shi a wannan zaure, da kuma Alhaji Adamu, wanda shine shugaban kamfanin More Blessings Nigeria Limited.
To ranka shi daɗe, masu kallon mu da sauraron mu za su ɗan so ka ɗan ba su taƙaitaccen tarihinka a taƙaice.
To alhamdulillah, gara da ka ce a taƙaice, saboda ka san shi tarihi na mutum idan yana so ya bayar yana da tsawo. Amma sai ka ɗauki inda ya fi zama positive akan al'umma ka faɗe shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da farko dai ni an haife ni a garin Gerawa, wanda yake a Jigawa State kenan, under Ringim Local Government. Na taso a ƙauye, mun yi gwagwarmaya, mun taso mun yi mingling da mutanen ƙauye, wanda dama mu 'yan ƙauyen ne, daga baya muka shigo birni. Mun taso a gida sananne, wanda yake gidan shine yanzu gidan Alhaji Isa Muhammad Gerawa, wanda shine mahaifinmu. Na fara karatuna na ƙauye, daga baya aka dawo da ni Kano, na zo na fara nursery ɗina a nan Al'amir Educational Center da take 'Yan Kaba, wanda yanzu ina ga su ne suka koma Badawa a yanzu. So na yi karatu na in the year 2000 zuwa 2005 na nursery da primary a wannan Al'amir ɗin kenan. Daga baya aka mai da ni kuma Prime College, wanda na je kuma na fara secondary school ɗina a nan daga JS1 zuwa JS3. Daga Prime College kuma na koma Nigerian Turkish, wanda na fara senior secondary school a nan daga SS1 har zuwa kammalawa SSCE ɗina. To alhamdulillah, cikin ikon Allah, the following year na samu admission, na tafi Dubai domin in je in karanta business administration. Na je na fara karatu na a Dubai, na samu shekara ɗaya. Duba da yanayin karatun Dubai a lokacin bai meeting ɗin criteria ko qualification ɗina ba yadda nake buƙata. Sai shawara muka yi da family ɗina, na koma UK, na je na fara year one ɗina on business management and leadership, wanda na fara degree ɗina 2013 zuwa 2015 na sami bachelor's degree ɗina. So daga nan kuma na jona na fara masters ɗina, still dai on business and trade. Na yi shekara ɗaya ina yi a nan cikin garin London, a wata university da ake kira Coventry University, wanda take a cikin London campus take, ba wai Coventry na gari ba. Ka san Coventry gari ne, wannan kuma campus ne a cikin London. So a nan na samu shekara ɗaya na yi masters ɗina. Still dai akan international business and trade. To alhamdulillahi, mun samu qualification mai kyau, kuma mun dawo gida, mun zo mun jona da harkokin kasuwanci na mahaifinmu, wanda dama akan haka aka tashi.
To ranka shi daɗe, masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji a wannan shekara ne ka gama karatun, kuma sannan lokacin da ka gama karatun, da gamawarka ne ka shiga kasuwancin gadan-gadan? Za mu so mu ji a taƙaice, da shi wannan kamfanin Gerawa Rice Mill ɗin ka fara aiki, ko kuma dama can ka yi wani aiki a wani kamfanin ne kafin shi, tunda mahaifin naku yana da kamfanonuwa kusan guda uku ni dai a iya sani na.
Haka ne. To alhamdulillah, na ji daɗi da kai wannan tambayar akan kasuwanci da kuma gwagwarmaya ta rayuwa. To alhamdulillah, mu dai mun taso a gida wanda yake babban gida ne, kuma gida ne na 'yan kasuwa.
Ƙwarai da gaske.
Tun muna yara mun ga mahaifinmu yana yin gwagwarmaya, kuma duba da irin abubuwan da yake yi, za mu so mu ɗore akan hakan, insha Allahu. A lokacin da na fara karatu a London, na fara digiri ɗina, na yi aiki A wani kamfani wanda suke processing ɗin harkar abinci na kaji. Nan ne inda na fara yin aiki a wannan Sunan shi FX.
Wane kamfani ne? Ok, yana da alaƙa da mahaifin naku ko kuma bai da shi?
A'a, baya da alaƙa da shi.
Ok, to.
To na ɗan fara aiki a nan, wanda wannan part time job ne a matsayinka na ɗalibi, ba zai yiwu ka samu full time job ba saboda yanayi na karatu.
Gaskiya ne.
To da na zo kuma na fara masters, na ɗan yi ‘yan ayyuka wanda part time ne, wanda ka san su a can hourly suke biya. Za a iya cewa daga lokaci awa zuwa kaza zuwa kaza za ka iya yin aikinka ka tashi domin ka je ka saurari harkar karatunka na makaranta. To a London kuma gari ne na opportunity. Akwai wata unguwa, Liverpool Street, wanda a wannan Liverpool Street ɗin akwai kasuwanni, za ka ga kamar a nan Najeriya ne. Ana sai da kayan atamfuna da lesussuka da takalma kamar kai ne ka shiga Sabon Gari. To a nan na fara kasuwanci na gaskiya. A can London kenan. A lokacin in kan sari takalma da laces da kuma shaddoji in turo wa abokan harkata a nan gurin suna ɗan siyarwa, suna mayar min da kuɗin ina juyawa. Kuma a daidai wannan lokacin ina karatu na, hakan bai hana ni yin karatu na ba. To wannan dai shine dai background na fara harkokin kasuwanci na kafin kuma in dawo gida in saurari abin da yake jira na.
A ranka ya daɗe, da dawowarka, kamar na maka wata tambaya wadda har yanzu kamar baka fahimce ta ba. So tambayar da na yi maka, duk da dai wancan bayanin da ka yi shi ma abu ne wanda al'umma za su ƙaru da shi.
Haka ne.
So tambayar da na yi maka, da dawowarka da gama karatunka, a wannan lokacin ka fara aiki a kamfanin mahaifinka, ko kuma dawowar taka ba a kamfanin mahaifinka ba ka fara? Sannan kamfanonuwan mahaifin naka ni dai a iya sani na kusan guda uku ne, ban sani ba ko da wani. So sannan a wannan kamfanonuwan wanne ne ɗaya daga ciki wanda ka fara aiki, ko kuma a wanda kake yanzu na rice mill a shi ne ka fara aiki?
To alhamdulillah, tun lokacin da na gama digiri ɗina na farko na dawo, na ɗan samu shekara ɗaya ina ga da 'yan watanni a nan ƙasar. To a daidai wannan lokacin ne na fara aiki a matsayin site manager a ɓangaren construction kenan, Gerawa Global. Wanda ina ga 2014 na yi managing wani site a Gumel, Jigawa State, wanda mun yi aikin hanya na Township Road. Akwai wani injiniya da aka haɗa ni da shi a lokacin wanda yake guiding ɗina akan harkar aikin hanya, Injiniya Gabi kenan muke ce masa. To a lokacin mun yi aiki tare da shi, a nan na fara samun experience da aiki da kamfanin mahaifina. Kuma mun samu at least wata 7 zuwa 8 tare kafin admission ɗina ya zo ni in samu in koma makaranta kuma. To a nan na fara aiki a ɓangaren engineering aikin.
Bayan shi wannan kamfanin da kake aiki shine daga baya ka koma rice mill ko kuma?
Da shi ne bayan wannan aiki da na yi, na samu admission na koma masters. To da na koma masters kuma na kammala, cikin ikon Allah da na dawo, na zo na yi joining ɗin Asphalt and Quarry wanda ake cewa Crusher. Wanda ni ne na zama assistant manager a nan gurin. Wanda a lokacin Honorable Sa'idu shine manajan mu Bidda. A lokacin shine MD ɗinmu. To ni ina in charge na harkar crushing na dutse, stone base kenan. A lokacin kuma shi Sa'idu yana managing ɗin asphalt plant ɗinmu kenan a daidai wannan lokacin.
Na'am. To ranka shi daɗe, a masu kallon mu da sauraron mu, za mu so su ɗan samu wani ilimi a shi wancan ɓangaren kamfani da kai aiki, za su so su ɗan ji yaya ake gudanar da wancan harkoki na al'umma. Ma'ana a ɓangaren kamfanin yaya ake producing ɗin shi aikin naku da kuke na shi Gerawa Global ɗin, ɓangaren crusher da kai magana. So har kullum muna so duk abin da aka zo ake tattaunawa a kai mu ƙara wa masu kallon mu ilimi domin su ɗan samu wani abu da za su samu ideas.
Dogara da shi, haka ne. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar. Ka san shi aiki idan aka zo ka zo lokaci guda ka tarar da waɗanda suke yi, to ba sai ka tsaya ka yi studying ɗin menene structure ɗin da suke aiki da ita a kai. Ba zai yiwu kawai lokaci guda ka zo ka kawo naka tsarin ka ce kuma shi za a ba. Saboda dole za ka tadda tsari da ake yi.
Wajibi ne.
To a wannan lokacin na tadda wani manaja wanda shi yake managing ɗin kamfanin kuma yana da nashi tsarin. Da na zo sai muka haɗe kai da shi. Dalilin yin hakan shine building ɗin kamfanin, interest ɗin kamfanin shine number one priority ɗinmu daga ni har shi. Idan muka ce kowa zai ja side ya ja jama'arsa, kai ni ina managing ɗin ɓangaren crusher, shi yana managing ɗin ɓangaren asphalt and quarry. A ce akwai rabe-raben kai ko kuma babu wani haɗayyar kai da ni da shi, to za ka ga kamfanin ba zai tafi yadda ake so ba. Kuma su kansu a cikin ma'aikatan 'yan ƙananan na ƙasa da mu, su ma za su samu rabe-raben kai domin suna duba da manyansu me suke yi, su ma akan haka za su yi Acting.
Gaskiya ne.
To shi saka da na zo ni na ga irin structure ɗin da suke, sai na ce to ni kuma ga irin abin da na zo da shi. Idan ya yi daidai da abin da suke tafiya ko kuma zai improving ɗin wannan existing structure ɗin tasu, a matsayina na wanda ni na karanta business management ne, to sai a samu a improving ɗin wannan. Kuma alhamdulillah a lokacin ya kawo ideas, ni ma na kawo. A lokacin mun samu an yi aiki tare cikin ikon Allah har zuwa lokacin kuma da na bar aiki da su na koma Gerawa Rice Mills.
To ranka shi daɗe, mu ɗan dawo baya kaɗan. Akwai wata gaɓa da nake so dai har yanzu a ƙara masu kallon mu da sauraro ƙarin ilimi.
Haka ne. Haka ne.
So ina so a ɗan gaya musu yanda ake gudanar da aikin. Muna so su ɗan samu ilimi, kaman a rana idan an tada shi wannan crusher za a yi aiki, kaman ana in fasa dutse ne, ana fasa kaman mota nawa? In kuma ma'ana wajen haɗa asphalt ɗin ana haɗa kaman mota nawa?
Alhamdulillah, shi aikin quarry aiki ne wanda in baka cikinsa baka taɓa gane yadda yake ba. Kaga da farko dai in kana kamar quarry ɗinmu, mukan je mu nemo licenses ne na kansa shi wannan blasting ɗin da ake yi. Akwai kayan blasting da muke siya wanda ba zan iya ambato su a nan ba duba da yanayi na security.
Na gane.
To in muka siye su, za mu je mu kirawo waɗanda su suke da haƙƙin yin wannan blasting ɗin, ba mu muke yi ba. Za su zo, mu dai mu drilling muke musu.
Na gane.
Muna da wagon drill ɗinmu har kala biyu. Za mu zo su ba mu meters ɗin da suke so mu musu drilling, mu musu drilling. Za su zo ne su saka powders ɗinsu, su yi wiring ɗinsu, a zo a yi blasting. To yayin da muka yi wannan blasting ɗin, dutsen da yake ƙasa shi zai fasa ya fito sama. Ya zo in pieces domin ya ba mu mu samu damar ɗibansa a cikin motoci. To mu kuma muna da motoci a gefe. Muna da hoe ɗinmu, hoe trucks ɗinmu a gefe wanda za mu sa su a cikin quarry da excavator mu ta dinga zubawa tana zuwa sama da shi, tana juyewa a cikin wannan crushing, muna crushing ɗinsa. Akwai abin da muke cewa feeder daga sama wanda in mota ta hau za ta juye a nan gurin, zai biyo ta cikin jaw. Idan jaw ɗin ya samu dutsen, zai yi crushing ɗinsa, ya mai da shi in pieces, sannan ya aika shi cikin kowanne cone inda zai fitar maka da sizes ɗin da kake buƙata. Muna da three quarter, muna da 3/8, muna da half inch, akwai kuma ɓangaren da yake fitar da iya garin dutse wanda ake cewa dust. Shi wannan dust ɗin da shi muke haɗa da three quarter, mu haɗa da ruwan kwalta, mu yi wannan asphalt ɗin da ake samu.
Na gane, wanda ake yin titi da shi.
Da 3/8 kai, sorry. Da dust da 3/8 muke haɗawa. Shi three quarter shine wanda zaka ga ana magina suna amfani da shi, ana yin gini da shi.
A wajen gini.
Na'am. To a rana kuma mukan yi aiki sai mu yi crushing ɗin sama da tirela 50 ma idan aiki ya buɗe gaskiya.
Na'am, to ranka ya daɗe, za mu ɗan koma ɓangaren matasa, duk da dai za mu dawo kan wannan shafin.
Haka ne.
Za mu koma ɓangaren matasa mu ji a wannan matake-matakai da ka bi da wannan kuma ayyuka da kake yi da kuma zuwa matakin ka na yanzu, wannan ci gaba ka samar ma da matasa?
To alhamdulillah, ci gaba kam ai ana kan samun sama kuma ana samar da shi. Tunda matasa mu public figures ne. Matasa suna kallon mu ne su yi judging based on abin da muke yi shi za su yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to idan kai magana impact na matasa, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun yi impacting ɗin matasa domin muna taimakawa matasa da yin abubuwa na harkar kasuwanci da jari, kullum a cikinsa muke. Ba za mu fito media mu faɗa mu ce ga abin da muka yi ba, saboda abu ne kake wanda so kake Allah baka ladansa. Amma in ka fito ka faɗa, kamar ka yi fariya kenan ko kuma ka yi abin da ba a so.
Gaskiya ne.
To saboda haka muna da foundations a Gerawa. Muna ɗaukar ɗalibai mu kai su makarantu, mu encouraging ɗinsu kuma su yi karatun su fito su yi sana'a mai kyau. Domin ita ce za ta taimake su. Ba ma ni on my own personally ba na encouraging ɗin ɗalibi idan ya gama makaranta ya zo kamfani ya tare.
Gaskiya ne. Gaskiya.
A har kullum in kan gaya musu in ce kar ku ga kuna da kamfanin Gerawa. Idan kun je kun yi karatu, ku nemi wasu ɓangarorin, ku bunƙasa iliminku, ku je ku nemo wani ɓangaren da za ku iya iliminku zai impacting ɗinku a gurin.
Haka ne.
Ba wai kullum a tare a gida.
Gaskiya ne.
Ya zamanto duk wanda ya dawo kawai shi burinsa kawai ya zo kamfani, saboda yayin da let's say ka je ka yi medicine, ka dawo kamfani, to kaga me yasa zaka zo kamfanin Gerawa Rice Mills a sa ka shara ko kuma a kai ka wajen inda ake sarrafa inji?
Gaskiya ne.
Kaga ba field ɗinka bane ba. Amma zaka iya zuwa ka je harkar lafiya, ka je inda field ɗinka ko iliminka zai maka amfani kuma ya amfanar da al'umma.
Dama amfanin ilimi in an yi shi, a yi amfani da shi.
Yawwa, kuma kullum muna encouraging ɗin matasa da su dage da sana'o'i kuma su tsaya da gaskiya da riƙon amana.
Kamar matasa nawa duk shekara ko kuma a yanzu haka kuke ɗaukan nauyinsu Za ka iya gaya min adadin a yanzu, ko a ƙarƙashin ka ko kuma a ƙarƙashin gaba ɗaya gidan naku, kamfanin naku, aƙalla mutum nawa ne kuke ɗaukar nauyinsu?
To, gaskiya ba su da adadi, amma zan iya baka figure. Saboda a shekarun baya Gerawa Foundation tana ɗaukan at least sama da mutum 50 zuwa 100 wanda ake kai su makarantu suke karatun jami'a, courses daban-daban. Inda muka ba wa ƙarfi shine Katsina, wata makaranta a Katsina, Alƙalam University, wanda a lokacin ma muna da ɗalibai sun kusa 100.
Eh, ina da labarin.
To, kama zuwa yanzu mun yaye ɗalibai sun fi mutum 70 daga wannan makarantar. To, yanzu zancen da nake maka, Gerawa tana ɗaukar nauyin ɗalibai na karatu a colleges daban-daban a faɗin ƙasar nan, wanda ba za a iya baka figure ko na adadin mutanen da ake yi wa ba.
Sannan ina so in ɗan ji, kamar ina da ɗan labari, an ce akwai waɗanda su kamar ma wannan ɗin da aka yi a cikin foundation ɗin na Gerawa kamar ba a Najeriya ba suka karatu. Yaya wannan zancen yake?
Haka ne, akwai ɗalibai da muka kai Uganda suka je suka yi karatu suka dawo, kuma alhamdulillah duk waɗanda muka kai sun samu abin da ake so, sun dawo mana da abin da muke buƙata.
Alhamdulillah.
To, akwai kuma ɗalibai waɗanda tallafa musu muke yi, ba wai mu muke sponsoring ɗinsu har gama karatunsu ba, a'a. Mukan tallafa musu, let's say mu tallafa musu wajen neman visa, ko mu tallafa maka wajen ticket, kuɗin jirgi kenan, ko kuma mu tallafa maka wajen yin accommodation a ƙasar da ka je.
Na gane.
Akwai ɗalibai a India, akwai mutum biyu ma wanda suke karatu a India yanzu, wanda mu muka ɗauki nauyin accommodation ɗinsu da kuma feeding ɗinsu. Kuɗin makaranta su suke biya, amma nauyin accommodation da feeding wannan Gerawa ita ta ɗauki wannan nauyi. Kuma har yanzu akan haka ake, insha Allah.
Na'am, akwai point ɗin da nake so na highlighting mutane, na gaya musu saboda muhimmancin social media. A duk dai ƙasa akwai dokar da take gudanar da ita. A kamar mu Najeriya muna da 1999 Constitution as amended, ma'ana shine kundin tsarin doka wanda yake gudanar da duk wani al'amura na ƙasa. Wanda in dai kai ɗan Najeriya ne, dole ka gudanar da al'amuran rayuwarka based on abin da wannan dokar ta zo da shi.
Ta zo da ƙunsa.
Ma'ana kar ya wuce wannan doka.
Kar ka tsallaka jan layi.
Yau wannan shine muhimmancin wannan shi kundin tsarin mulki. So a abin da nake so na ce, social media tana da ita ma nata ɓangaren. Akwai the most important part na wannan doka, shine chapter 4 na constitution, which is wanda yake magana akan fundamental human right. Duk wani abun da ka sani, duk wata doka ta duniya ma tana kare hakki na ɗan adam.
Gaskiya ne.
Wanda shi ma akwai maganar social media a ciki, tunda akwai freedom of expression, ma'ana akwai doka da ta baka dama, ta sahale maka ka faɗi albarkacin bakinka.
Eh, amma kar ka tsallaka.
Yawwa.
Amma ba ka zagi mutane ba.
iyaka.
Akan doka.
Na'am, gaskiya ne.
To, abin da ke so na gaya wa matasa a nan shine matasa sun san wannan faɗar albarkacin bakin, amma kuma ba sa faɗa akan doka, wanda shine yake ba su matsala akan abubuwan da suke gudanarwa. Ba za su faɗe shi akan doka yadda tsari ya ce ba. Ma'ana ba cin zarafin mutum, ba aibata mutum, ba dai wani abu wanda bai dace ba. Ka faɗi damuwarka wanda misali idan so kake gwamnati ta ji ko kuma wanda abin ya shafa su ji, amma kar ya taɓa mutuncinsu.
Mutuncin wani.
Wannan shine.
Na'am, barista, a matsayinka na barista, duk da dai lokaci yana gabato mu, lokacin sallah. So a matsayinka na barista, za mu so shawarwarin da zaka ba matasa dangane da yadda za su gudanar da social media, ko da ya zama na kai ɗan siyasa ne, walau kai ba ɗan siyasa ba ne, kai ɗan entertainment ne, ko dai a wannan layi kake, wani shawarwari za ka ba mutane su gudanar da ayyukansu da suke yi, walau na siyasa ne, walau na entertainment ne, kai da ma ko ma menene dai, domin kowa ya tsira da mutuncinsa? Wani shawarwari za ka ba wa masu kallon mu da sauraron mu yanda za su ke gudanar da wannan ɗinsu, domin kar ka tsallaka wani jan layi da za ka ci zarafin wani ko ka ci mutuncin wani ko kai wani abu da bai dace da kai ba, ba zai amfanar da kai ba kuma ba zai amfanar da waninka ba, sai dai ma da na sani da zai biyo daga baya?
Shawara da zan ba su, a musulunci ya zo mana da abubuwa da yawa. Fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Wannan ayar ta rufe duk wani abu da zan faɗa. Idan baka san abu ba, ka tambaya a faɗa maka.
Ka nemi masani.
Yawwa, misali zan yi kaza, gashi gashi abu kaza da nayi.
Ka nemi wanda suke da sani a ɓangaren abin.
Shikenan. In kai baka sani ba, ka tambaya me ya kamata ne wanda ba zai taɓa mutunci na ba, zai taɓa mutuncin wani ba.
Wannan shine kawai.
A takaice dai, shawarar da kake ba matasa, su ke kiyaye harshen su, sannan kuma su rinka kula abin da ba su da sani a kansa, wato su ke neman ilimi a kansa.
Kiyaye harshe. Na'am. Duk abin da baka sani ba ka tambaya, matambayi baya bata, inji Bahaushe.
Saboda doka ba ta ƙyale kowa Ƙwarai kuwa.
Yawwa, doka ba za ta ƙyale kowa ba.
Ni ina ganin kuma mutane wai suke cewa ya zamana a cewa ko ya kake kasuwanci, ya zamana a yanda ka'idar wai doka take, ya zamana kana da lauya.
To ai Lawyer yana da muhimmanci.
Menene wannan?
Kamar duk business ɗin da duk case ɗin da ake kawowa, aya ce guda a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Baqara. Ubangiji ya faɗa mana yadda za mu yi Islamic law of contract gaba ɗaya stating a wannan aya. Duk abin da kake gani, matsalolin da ake samu, za a zo a yi business kawai mun zo mun yi magana a ka yarda da ni, na san ka, Musulunci bai yarda ba. Duk yadda kuke, Ubangiji ya ce mu rubuta. Wannan rubutu yana da muhimmanci. Yasa ga mutane suna ta samu matsala saboda me? Sun bar basis abin da Ubangiji ya faɗa a yi. Kai ka ce ba za ka yi ba. How do you expect wai ka ce za ka ga abu mai kyau?
Gaskiya ne.
Ko ka ce wani ɗan gida ne, kai ba za ka yi rubutu da shi ba ko wani waye.
Ehe, ba wannan. Dan ban sani ba, akwai wanda muke zaune da shi a nan, transaction ya haɗa. Shi wance yake cewa a ai yayansa ne kuma na ce ni aiki na nake.
Gaskiya ne.
Saboda me? Idan an samu matsalar, ba wai aiki in ka ɗau lauya ba za a samu problem ba, amma me, akwai hanyoyin warware shi. Saboda akwai wanda zaka ta faru ma ka rasa ya zaka yi. Amma me, idan an yi shi bisa doron doka, warware shi ba zai wahala ba.
Business ɗinmu nan muna tare da Alhaji Adamu, wanda shine shugaban kamfanin rukunan More Blessings Nigeria Limited. Shi ma ɗan gwagwarmaya ne kuma ɗan business ne.
Alhamdulillah.
Na san yana da abin da zai faɗa a kan social media.
To, Malam Adamu, mun dawo gare ka.
Business.
Muna ta bayani tun ɗazu, ana tattauna fanni daban-daban.
Ya kamata ka ɗan tsokaci akan wani abu.
Mun ɗan tattauna abubuwa da dama, wanda kuma da yawansu abubuwan da aka tattauna abu ne wanda zai amfanar da al'umma, kuma abu ne wanda aka ba da shawarwari, wanda matasa da suke kallon wannan shiri namu, duk wanda ya saurari wannan shira na san zai ƙaru da abubuwa da yawa, musamman bayanin da Alhaji Nafi'u ya yi, wato darakta na kamfanin Gerawa, bayanin da ya ja hankalin matasa sosai. Shi ma barista ya kuma ya yi ƙarin bayani, sai Malam Adamu shi ma ya yi, Malam Nuhu, sai Malam Nuhu shi ma ya yi ƙarin bayani. To kai ma za mu ɗan so mu ji me kake kallon matsalolin nan da muke magana akai, sannan kuma shi maganan business da muke, wanne mataki kake yanzu a matsayin business naka, sannan kafin nan ka yi ma mutane ƙarin bayani, suna da business ɗin da yanda kuma ake wannan gudanar da shi.
To, alhamdulillah, matasa dai shawarar da muke so mu baku shine akan business kowane iri ne, kar ka rena shi. Ka zo ka creating ɗinsa tun yana yaro, zai zama zai girma insha Allah.
Gaskiya ne.
A dage da sana'a, kar a zauna zaman banza. Ko ya ga abokinka yana yin sana'a yana samun kuɗi, kar ka ce ya dinga ba kuɗi, a'a. Ka ƙoƙari ka koyi wani abu a cikin sana'ar tasa, shi ma ka shiga ka zama part of wannan sana'ar tasa. Insha Allah Allah zai rufa maka asiri.
Kai ma ka Gaskiya ne.
Za ka zama ka tsaya da kafarka insha Allah. Wannan dai shine shawara.
Kasuwanci ai abu ne mai kyau.
Saboda kasuwanci annabinmu ya yi ya masa addu'a sosai, yana da albarka. Ko ya ka fara, insha Allah inda da zuciya ɗaya ka fara, Allah zai sa masa albarka.
Gaskiya ne sosai.
Wannan shine gaskiya abu da nake gani. Misali daga kaina, tun ba na iya sai da kwano ɗaya, na zo ina sai da buhu ɗaya, buhu biyu, uku, biyar, 10. Yanzu alhamdulillah ina iya sai da mota.
Alhamdulillah.
Kuma kwastoma Allah ne yake kawo shi.
Gaskiya ne.
Can kaji ana kiran ka kana sai da shi can, haka dai zaka samu. Da ka riƙe gaskiya da amana, sai ka baka taɓa sanin kwastoma ba, amma tun yana baka rabin mota, ya zo baka mota ɗaya, biyu, uku, wata ran ma kawai sai ka ji alhamdulillah abubuwa sun yi gaba.
Allah zai dafa maka sosai. Gaskiya ne.
Wannan shine gaskiya da amana, shine kawai yake kai mutum inda baya taɓa tunani a rayuwa.
To muna roƙon Allah Ubangiji ya zaunar mana da ƙasar nan lafiya, kuma Allah ya riƙe mana harkokin kasuwancinmu, ya sa mana albarka a ciki, ya dawwamar mana da farin ciki a cikin al'amuran rayuwarmu.
Amin summa amin. Amin.
Allah ya ƙara haɗa kanmu, ya haɗe kan ƙasarmu, ya ƙara ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Wannan hali da muke ciki na tsadar abinci da tsadar rayuwa da yadda mutane ba su da abin da za su kai bakinsu, Allah kawo kowa mafita. Kuma Ubangiji Allah sauƙaƙa mana.
Amin summa. Amin summa.
Wannan ibtila'i da ya faru a Kano kwanan nan na gobara, Ubangiji Allah mayarwa da waɗanda suka yi asara alkhairi.
Amin summa amin.
Allah mayar musu da mafificin alkhairi.
Amin summa Amin summa.
Allah kuma ya kare gaba. 'Yan kasuwanmu da yawa sun shiga cikin wani hali, musamman waɗanda muke business directly da su a kasuwar Singa. To muna yi musu jaje, kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya sauƙaƙa musu cikin wannan difficult times da suka tsinci kansu a ciki. To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah, muna wa Allah godiya.
Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Rayuwata Ce a yau.
A wannan shiri namu, kamar yadda kuka gani, mun tattauna da manyan baƙi a kuma wanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, wanda kuma sun ba da shawarwari wanda insha Allahu duk wanda ya yi amfani da wannan shawarwari da aka bayar za su taimaka masa sosai a rayuwarsu. Za ku samu complete wannan shira namu a YouTube namu mai suna Gerawa Studio. Ku biyo mu a shiri na gaba. Mun gode. Wassalamu alaikum.